بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبي الهدى والرحمة، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الحمد لله. Muna gode wa Allah, sarki mai kowa mai komai, da ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma Alkur'ani. Yau watan Ramadan yana da kwana 4 daidai, ha? A namu lissafi ko yawwa muna da kwana 4, muna cikin karatun Suratul Isra'i. A sakaran jiya mun ajiye ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce, afa amintum an ya'sifa bikum janibal barri aw yursila alaikum hasiba summa la tajidu lakum wakila. Ku lura da kyau fa. Na malam na karatu ya karanta karatu mai kyau, amma mun kai wurin sai an tambaye ku me difference abin da nake faɗi yanzu da lokaci. Kai ka gane difference? Ka ga wuri a kake dariya.
Shi da ka tambayi question.
Question da zan A yanzu ba kai ka gane.
Different ban gane. Ban duba difference nan ba.
Ba ka duba difference nan ba. Ka duba abin da na faɗi da kyau nan ga. Summa la tajidu lakum alaina wakila. Muka shiga cikin am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaikum qasifan min ar-rihi fayughrikakum bima kafartum summa la tajidu kuma lakum alaina bihi tabi'a. To amma da kaje ka karanta wala kad karramna bani adama, da kaje ka ce walau la an sabbatnaka laqad kinta tarkanu ilaihim shay'an qalilan, da yake da manzon Allah yake kafin da mirin da shi yake magana.
Na'am.
Eh, izan la azaknaka difal hayati wa difal mamati, sai ce mai summa la tajidu laka.
Na'am.
Yanzu ka gani?
Da babu jama'a wurin.
Yawo, to saboda da shi kada ake magana aiko lokacin da ake yi da su sai ya zo da jami'i.
Na'am.
To sai ka ga mutum ya gama duka yana kwabawa. Sai sa wani lokaci sai mu ta cewa nan.
Dole.
Kuma ka ce ba kana ba ta magana, ka gane? Bai yiwa ka ƙyale, don ba a ƙyale, ba zancen kyaliya. To Allah ne ya ji tausayin mu. Eh, gaba gare mu akwai ayatul takrim na banil insan, wanda a jiya mun fara tattaba wani abu a cikin wannan aya. Fadin Allah madaukakin sarki da ya ce walakad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr.
Wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Ala ayyi hal, jiya mun fara wayannan ayoyi kuma ko sakaran jiya?
Sakan jiya ne.
Sakaran jiya, jiya mun kai addu'an malam ko?
Na'am.
Allah maɗaukaki sarki ya kaddara ba mu iya mun shiga cikin ayoyin ba, don haka kai za mu tashi a yau. Muna roƙon Allah sarki mai kowa ya yassare mana faɗin daidai, ya sa duk abin da za mu fada ya zama irin yadda shi Allah maɗaukaki sarki yake nufi ne. Allah kuma ya sa cikin mizanin aikin mu ranar tashin kiyama. Iyayenmu Allah ya jikan lahiransu, Allah ya sa sun huta. Malummanmu Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Dan uwanmu Malam Sahid, abin da muke karantawa ga duka Allah kai lada zuwa gare shi.
Amin, amin.
To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah maɗaukaki sarki a wannan aya jiya mu yi magana akan lamun da kuma kan. Eh?
Na'am.
Walakad karramna bani adama, lalle hakika wallahi mun karrama 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wato su wane ne 'ya'yan Adam? Su ne mutane. Ka lura ko? Wanda zuri'a ce aka same su daga Adamu da Hawwa, wanda asalin su duka baki ɗaya sun zo ne ƙarƙashin ikon Allah madaukakin sarki da ya halicci kakansu Adamu. Shi Adamu bayan an yi shi, an yi shi shi kadai, sa'an nan daga baya aka yi mishi mace. To tsakanin wannan mace da shi wannan kaka namu Adamu, matan sunanta Hauwa, eh?
Na'am.
Da don mako Malam Shaibu, Hawwa'u sunan kenan, ka lura? Allah madaukakin sarki ya yada sauran halitta. To duk mutumin da zaka gani mai sifan mutane, to daga wannan abu ya fito. Amma a cikin mutane akwai wayanda Allah ya jirkita halittansu suka zama wani halitta daban. Faja'alnahum kiradatan wa hanazira. Allah ya juya wayansu asalinsu mutane ne, Allah ya mai da su biri da haladu. Ka lura ko? Sannan a cikin halittar da Allah ya yi, Allah ya yi mala'iku wanda su haske ne zalla, amma Allah ya ba su ƙarfi na iya juyawa zuwa wata sifa daban banda sifansu ta mala'ika. Shine yana iya juyawa ya zama kamar mutum. Saboda haka kana ganin cikin hadisi Jibrilu ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da Sayyidina Umar zai sifata shi sai ya ce istalaha alaina mai rajulun. Ka lura ko?
Na'am.
Shadidu bayani siyab, ya yi tambayoyi aka ba shi ansa. To amma ya mala'ika ne, amma ya zo cikin sifan wani abu, cikin sifan mutum, amma shi ba dan adam ba.
Na'am.
Daga cikin hadisi, wata rana Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
yana saye tare da wani mutum, haka rawi ya ce, me shi yana yi ta mishi wasilci a kan makwabta, ya yi mai magana, ya yi mai magana, ya yi mai magana, ya yi mai magana, zuwa an ji mai kare ya sallame shi. Shi wani sahabi ya ce ma Annabi Muhammad, wane ne ya kama ka ne ya yi ta maka magana har na ji tausayinka, saboda na gan yau ya san me shi ya sananta maka da surutu ma, tun da su ina kallon ka kuma na ga kana sauraren shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce, ashe ka gan shi? Ya ce na gan shi. Ya ce Jibrilu ne ya zo yana mini nasiha akan kula da haƙƙin makwabta. Shi yasa an ga Jibrilu cikin sifan wani abu, mutum.
Mutum.
Sa'an nan cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari cewa wani bawa cikin bayin Allah ya tashi ya bar garinsu zai je ziyaran dan uwan shi a wani gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa arsalallahu ala madrajatihi malakan. Allah madaukakin sarki sai ya aiki mishi mala'ika.
Sai ya tambaye shi ina zaka. Wannan mala'ika da ya zo da sifan mala'iku, wanga mutum da me zai yi? Da faɗuwa zai yi mutu. Shi sa ya zo da sifan mutane ne. Ya tambaye shi ina zuwa, ya ce za ni gari kaza. Ya ce me zai kai ka? Ya ce za ni ziyaran wani. Tsakaninka da shi akwai wata cinikin kuɗi? Ya ce a'a. Zumunci zai kai ka? A'a. Wani alaka ke tsakaninka da shi? Ya ce soyayya saboda Allah.
Allah akbar.
Saboda Allah kurun muka so juna yasa zan kai mishi ziyara. Sannan mala'ikan ya gaya mishi cewa shi mala'ika ne. Inni rasulullahi ilaika fa inna Allaha kad ahabbaka kama ahabbtahu. Ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah ya so ka kamar yadda kai kuma ka so dan uwanka. Sai sa ana ganin mala'iku, ka lura ko? Allah na iya aiko ma mutum ordinary ko ba annabi ba ne mala'ika. Kana ji da kyau? Yana aiko shi zuwa wurinka. To amma da risala a'a, da bishara. Ka lura? Da risala an tuke annabci da annabcin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bai zama annabi ba kuma ba zai zama mursali ba. To amma mala'iku za su zo su baka bishara, za su zo su baka bishara. Sannan kowane mutum ranar mutuwan shi, ran da kafan shi guda ya hangi kabari, guda ya saurar duniya, sai ya ga mala'ika, imma na kirki ko na banza. Su na kirki za su haɗu da mala'iku wannan shi ta ci nashta, na banza kuma za su haɗu da mala'iku da wannan zi'ati garka. Wayanda ko suka samu istikama cacap, to su kuwa innal lazina kalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. A cikin sifan halittu nauyi guda kenan mala'iku. Sannan tsakanin mala'iku akwai dan adam, bayan dan adam akwai aljannu. Wayannan halitta nauyi guda uku su Allah ya dibiya ma takalifi. Ma'anar takalifi ku yi kaza, ka lura ko kada ku yi kaza. To su mala'iku halittan da Allah ya musu sarki ne zalla, haske ne zalla. Duk abin da aka ce su yi shi suke yi, ba su da kaucewa. La ya suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wayannan su ne sifan mala'iku. Sannan dan adam, bayan dan adam akwai aljanni. Aljannai asalinsu an halicce su ne daga shedan. Shedan asalin shi da wuta aka yi shi. Sa'an nan daga baya Allah ya mishi iyali irin nashi, ya sanya mishi kuma waje lahum azwajan wa zurriya. Allah madauki sarki kuma ya bashi zuri'a. To daga cikin zuri'an dan adam akwai waɗanda suka bi shedan suka zama shedanai. Daga cikin zuri'an shedanci akwai waɗanda suka yi wa Allah da annabawan shi biyayya suka zama mutane na kirki. Kun gane magana? Amma cikin sifan mala'iku, su mala'iku gaba ɗaya haske ne, Allah kawai suke bi, ba wanda ke sabon Allah a cikinsu. Sai dai abin da aka faɗi cikin kissan Haruta da Maruta. Kun lura ko? An ce Haruta da Maruta mala'iku ne da ake ba da labarin aikin ɗan adam, ana daga darajarsu, ana ta yabonsu. Sai suka ce yaya ake ta yabonsu, mu an ƙyale mu, mu da ba ma sabo. Ce inda an sa muku sha'awa irin nasu, ka gane, kuka bari, to da lokacin ne za ku zama abin da ya kamata ai auna ku da su, don ku da su ba aiki iri guda ba. Camu ba inda an yi mana damu mu yi kaza kaza da kaza kaza. Karshe dai Allah ya hore musu suka sauko kasa, suka zo suka yi abin da suka yi na sabo. Daga ƙarshe suka nemi tuba ta hanyar Annabi Idris, ya kai kara wurin Allah, aka ba su zabi, su zabi ɗaya cikin laifi guda, azaba biyu, ko azaban duniya ko na lahira. Sai suka zabi na duniya. To aka rutar da su kasa, su an ce ana musu azaba har tashin kiyama. Idan kiyama ya kai nasu azaban ya kare. To amma wannan kissa ce, kun lura da kyau, wannan kissa ce ba nassi ba ne, kuma mafi yawancin shi daga Isra'iliyat aka kawo. Amma ce su ne wayanda suka zo suka koya wa mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitna fala takfur. Na tama a suratul Bakara mun yi maganar su da yawa. Yanzu ba zancen su ba ne, ban son in koma wurin. Abin da nake so hankalinku ya dawo ce kai ne, su ma halitta ne da aka ba su umarni su yi ko kar su yi. To amma duk abin da aka ce su yi su bi ne zalla. Kuma Qur'ani ya musu shaida, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka lura ko? La yasbiqunahu bil qawli. Amma su shaidanai an ce su yi su bari. Cikin su wayansu sun musulunta sun ji sun bi, wayansu kuma sun yi taurin kai. Wayannan shaidanai cikin nau'in aljannai suke. Su kuma Allah ya ba su ƙarfi na kabiliyan sake kamanni daga kasancewan shi sifan shi na aljanni zuwa wata sifa daban. Yana iya zama mutum, yana iya zama dabba, zai zama jaki, zai iya zama rago, zai iya zama bakin akuya, zai iya zama maciji. Amma idan ka ga dan adam ya rikice, ya rikice kamannin shi na dan adam ya zama wani abu daban, to sihiri ne. Kana ji da kyau? Shi kabiliyar da Allah ya yi makai dan adam bai baka damar rikita from halittanka zuwa wani halitta daban ba. Allah bai baka wannan dama ba. In ka ga mutum ya rikita, gashi mutum ne gaba ɗaya ya zama akuya, kana ji da kyau, to ka tabbatar akwai sihiri cikin sha'aninsa, kar ka yi tamba ba. To amma akwai abin da Allah yake ba mutum wanda kana nan amma mai neman ka bi garin ka, amma ba ka rikice ka zama wani abu ba ne. Kana ji da kyau? Ka ji tsoro, ka firgita, da ka koma ga Allah da wayannan ayoyi, kana nan ga ka amma bai gane ka. Ai mun karanta wancan shekara yayin da Allah ya saukar da tabbat yada Ummu Jamil matan Aba Lahabi, Aba Lahabi ta doko hushi da miyagun niyya cewa za ta zo ta imma Annabi Muhammad. Manzo Allah yana zaune harami tare da Sayyidina Abubakar. Da ta zo tana zuwa, Sayyidina Abubakar na cewa, ya Rasulullahi, matan ga niyyar da take zuwa da shi nan, don Allah ka tashi. Ya ce Allah ya kame ta gabari na, ba ta gani na.
Allahu Akbar.
Sai sa da ta zo sai tana tambayar Abubakar, ina abokinka? Manzo Allah ko yana zaune kusa da shi. Wallahi inda na same shi da yayi na yi mai kaza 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 kaza, duk ta yi surutanta. Manzo Allah yana zaune yana kallon ta amma ba ta gane shi. Da ta kare ta juya, sai na Bakar ce, ya Rasulullahi, ba ta ganka ba ne? Annabi ya ce Allah ya kare ni. Shi yasa Qur'ani, wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ka lura ko? Shi yasa mutum idan ya bi Allah bi na ƙwarai, Allah kan bashi samun wannan matsayi. Kana nan amma wanda duka yi niyyar sharri akan ka baya ganin ka. Amma a ce ya rikite from halittar shi na kaza ya zama abu kaza, to ka tabbatar da sihiri ya shiga ciki, saboda wannan tabi'a ce ta aljannu. Mafi yawancin abin da aljanni ke iya zama easy shine bakin kare ko jaki, amma da yawanci macizai. Saboda shi hal hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin aljannan Madina akwai wanda suka musulunta, wanda ya samu aljanni cikin gidan shi kada ya ta san in ma kashe shi, ya yi mishi sallama so uku, sa'an nan ya mishi izini kwana 3 in bai bar gida ba tukuna. So da yawa kamar cikin abin ganga society nan ga, in dai ba wani mai kiwon maciji muke da shi unguwan gaba, ka zo ka samu maciji cikin irin unguwan ga, definitely yana da ban mamaki, ko ba haka nan ba? In dai kana live daji ko kusa da daji ne, wannan likely ya iya zo. Amma cikin zango tab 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 hakan ga cikin gari ka sinti aljanni, ka sinti maciji, to 85% to 90% aljannai ne, ba zallan macizai ba ne. Mu kuwa da mun gan su pap, sai ka ga mutum ya kurub yana neman inda sanda yake. Ka'ida in ka samu aljanni cikin gidanka, matukan ba kusa da daji kake tare ba, maciji ne. In ka ga maciji a gidanka, ka'idan sunnan Annabi Muhammad Alhaji Maliki, Sunna sansan nan ita ke ga. In ka doko sanda sunna samsam ne wannan. Sai ka yi mai sallama. Ka mai sallama su uku. Idan bai amsa ba ka samu bargo ka jefa bisa kan shi, sai ka kulle ɗakin ka fita. Ka dakata mishi zuwa wani lokaci. In bai bari ba tukuna, in ka zo sai ka yi mishi. To wani na tambaya wai muna da shiwa. Wannan shine sunnan nan na Annabi Muhammad. Sai sa cikin aljannai, asalin aljannai daga Iblis. Ka lura ko? Asalin mutane daga Adamu. Amma cikin mutane akwai wanda ke rikitewa su zama shaidanai. Daga cikin aljannai kuma akwai wanda ke rikicewa su zama mu'minai. Wa istarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Wayannan mutane ran da suka ji wa'azin annabi yana sallah yana karatu, rannan suka musulunta, rannan suka zama malamai, rannan suka fara da'awa zuwa ga Allah. Aljannu ne kuwa. Ka lura ko? Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni fakalu inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kaji ko? Sun yi imani. Gaba zaka ji Allah yana cewa wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Cikin mu akwai nagari, cikin mu akwai masu taurin kai yan banza. Sai sa wannan halitta nauyi guda biyu. Ina son ku gane wala karkaram na bani adama. Ku gane takrimin da Allah ya madan Adam tukuna. Malamai sun yi magana cewa nauyin uku da na ambata, mala'iku, mutane, aljannu, wa'annan nauyi suke da takalif, suke da hisabi ranar tashin kiyama akan abin da kowa ya yi. Nauyin farko Allah ya sarkake su, mala'iku gaba ɗaya sarkakakku ne, amma tsakanin mu da aljannu nan trouble yake. Kasa da mu akwai sauran dabbobi da sauran jimadat da abin da ke kama da wannan. To amma dabbobi za a yi musu sakayya, amma ba za kona su ba. Idan dabba mara kafo ta soki mara kafo don ta ga ta fi ta ƙarfi, kiyama a kawo ta a sa ma wanga kafo a bar tarama. In an gama sai a ce da su kunu turaban, to ku zama kasa, to suna su ya kare. To amma su mutane da aljannu, imma ila aljannati wa imma ila nar, Allah ya kiyaye. To su ba za su zama kasa ba, za su samu cikakken sakayya, ko a kona su konawa ko kuma a kai su cikin rahma. Allah ya kai mu cikin rahma. To takrimin da Allah ya wa dan Adam, wala kad karramna bani adama, lalle hakika mun karrama ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wa hamalnahum, sa'an nan mun ɗauke su, mun dibiya su bisa kan, shine kalmar hamila, an ɗauke shi an dibiya bisa kan abin hawa. Ka lura? Amma wannan ababen hawa ya doki marahil. Dan Adam da an sa maniyi a cikin ma'aifa ya zama mutum, ana ɗauke da shi cikin ina? Cikin ciki. Idan an haife shi, uwar shi kuma ta doke shi ta dibiya shi ina? Bayanta. In ya zo ya samu ƙarfi kuma yana hawa doron kasa ne yana tafiya. Nan gaban ya zo ya samu iko ya hau jaki ko alfadari ko shanu ko mota ko yanzu ma jirgin sama, jet mutum ke buƙata ya sai ya ajiye. Sai sa yana kan bisa kan abin hawa. Rayuwar shi duk abin hawa ne. Cikin ciki yana ya hau, bayan ya zo duniya ya hau bayan uwarsa, ya hau bayan duniya, ya hau bisa kan dabba ko ya hau bisa kan motoci ko abin da ke kama da wannan. Ran da ya mutu ko ya hau 'ya'yan Annabi Adamu a kai shi kabari. Anna shi ma sai ka hau bayan su. To wannan karamci da aka yi maka, ka zo duniya lafiyanka salau salau ba zunubi ko guda, da za ka koma kasa da wani abu da zunubai. Shi sa kana zuwa kabari na yi maka magana, saboda kabari kasa ce. Kowa inda aka bisa shi. Malamai sun ce ranar da za a yi cikin dan Adam, inda za mai kabari sai an dibo kasan wannan wuri an kara da maniyin shi, in ya so da shi zai zama mutum. To wanga mutum duk inda ya mutu ko ina ne inda aka dibi kasan kabarin shi, wurin za a komo da shi. Shi sa ran da za a komo da kai sai ce ka fita daga ciki na salkakakke, amma ka dawo ne da miyagun ayyuka. Allah ka kiyaye.
To saboda shi kowa ya ƙoƙari ran tafiya kabari ya tafi mai kyau. Nan ga wa hamalnahum fil barri wal bahri, maganan da yawa, amma ya kamata mu yi duka domin ku gane karatun da kyau. Mun ɗauke su, mun dibiya su bisa kan fil barri, ko suna tafiya bisa kan abin hawa a sarari, wal bahari, suna tafiya kuma bisa kan abin hawa a lokacin da suka shiga cikin teku. Warazaknahum, kuma mu ne waɗanda muka azurta su, min at-tayyibati, daga salkakan ababa. Wa faddalnahum, sannan kuma muka fifita su, ala kasirin, akan mafi yawanci, mimman khalaqna, daga ababen da muka halici, tafdilan, wani irin fifitawa mai girma. Sai ya nuna cewa fifitawan da aka yi muku ala kasirin ne, ba akan komai da kowa ba. An fifita ku bisa kan mafi yawancin halitta, amma ba an fifita ku bisa kan komai da kowa ba. Kun lura da magana? Da an ce an fifita ku bisa kan komai, to da shi dan adam ya fi komai daraja wurin Allah. To amma ala kasirin, akan mafi yawanci. In ka lura, aljannu su ma halitta ne, dabbobi su ma halitta ne, duwatsu su ma halitta ne. Wa'annan kat'an Allah ya fifita ‘ya'yan Adamu a bisa kansu. To inda akwai iskali ne, shin albasharu afdalu minal mala'ika aw mala'ika afdalu minal bashar? Shin taron mutane da taron aljannu suwa suka fi daraja a wurin Allah? To malamai sun doki hanya guda biyu suka walwale wannan matsala. Suka ce in general mala'iku sun fi general mutane. Ka lura ko? Amma cikin daidaikun mutane akwai waɗanda sukan samu daraja su fi mala'iku. Sai sa sai ka'idan ya je ya faɗi cewa al-malaku afdalu wal basharu akmalu. Ka lura? Wanda ya fi kamala a wurin Allah shine cikin mutane wanda ya bi Allah sosai. Lokacin shi matsayin shi zai fi har mala'iku, domin annabawa sun fi mala'iku daraja kat'an, wannan babu saɓani. To su kuwa ai cikin 'ya'yan Annabi Adamu ne, halitta baki ɗaya ba irin Annabi Muhammad matsayi a wurin Allah. In dai kai halitta ne to annabi ya fi ka. To kuma cikin wani abu yake? Cikin 'ya'yan Annabi Adamu. Shi sa cikin 'ya'yan Adamu akwai waɗanda suka fi dukkanin mala'iku. Kun lura ko? To wayansu malamai suna da tafsiri cewa annabawa sun fi mala'iku duka daraja, amma Jibrilu, Mika'ilu, Israfil su ma sun fi duk wanda ba annabi ba. Sa'an nan waliyai su biyo bayan su, sannan sauran mutane su biyo. Haka dai suke kai suna kawowa a wurin fifiko. Lakin daga cikin falalan da Allah ya yi wa dan Adam shine sifan halittanka. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah madaukakin sarki ya halicci mutum cikin mafi kyawun kamanni. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi masir. Allah da ya kera halittanku ya kuma kyautata shi. Ka duba hannu biyu gare ka, kafa biyu gare ka, rago ma haka. To amma a yaya rago ke tafiya? A tankware kaifa? A miƙe? Eh? A saye? A miƙe, kafanka gam guda biyu. Idan aka ga rago ta tashi ta saya ta yi tafiya haka, shi a te kara guda wa mutane. Ko ba haka nan ba? Ya zama abin mamaki. To amma kai duran da ka duka to baka da lafiya ce. Amma asalin halittanka Allah ya kyautata halittanka. Saboda haka wani mutum cikin bayin Allah irin masu zafin nan, wata rana ya kalli matan shi kallo da ya ji daɗin kallon ta ya taɓa shi shawa, ya ce wallahi kin fi rana da wata duka kyau a wurina. Ce kai don Allah ya za ka faɗi haka, wa za ka ba kyau shi da rana? Ya ce wallahi in baki fi rana kyau ba, ai da na kin sau da na sake ki da kin sau auren ki da ya mutu. Ai shi aka kai magana wurin malamai, wani fa ya ce in matan shi bata fi rana kyau ba ta sauko. Sai da yawan malamai suka ce auren ta ya auren shi ya mutu, yayin zai iya kamanta kyau matan shi da kyau rana? Sai aka samu wani malami sai ce la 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 la, matan shi bata saku ba, ai mutum ya fi rana kyau, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Ya tawili. Ya tawili.
To rana fa me na wani naka gwada kai ka duba shi ma ka san kyau shi, watakila ma yana da gunki ka sani.
Yasa gaddaman me za ka yi? Eh, rayuwa ma rana na da hundi ka sani. Baka gani ba, ka lura ko wanga kuma Allah ya ce an yi shi wani abu da cikin kyakkyawan sifa. Sannan malakiyan dan Adam shi kadai Allah ya ba karamci da ya isa ya zama halifan Allah a ban kasa.
Na'am.
Halittar da aka yi hatta cikin mu'minai aljannu ba ta ba aiko ko guda manzo ba. Kun lura ko duk annabawan da aka yi mursalai gaba ɗaya a cikin Annabi Adamu ne. Sai dai mala'ikun da Allah kan zabi ya aiko zuwa ga mutane su su gaya muku sako. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, ba jinni. Har shabu addini mu hatu burhanakum fa. Idan na ce ba a manzo cikin aljannai, kana ji da kyau, sai cikin mutane. Duk wanda ya dawa cikin aljannai akwai manzo, sai ya gaya mana ya sunan shi kuma wa aika aike shi yaushe. Amma abin da Qur'ani ya ce mana, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan ne wa minan nas. Shi yasa wanda ba nasi ba bai taba zama manzo daga Allah madaukakin sarki. Wannan karamci ne da Allah madaukakin sarki ya muku. A cikin mutane ne ake samun wani abu, manzannai su kuma ne Allah kan ajiye su halifan Allah ban kasa. Kasancewar mutum zai zama halifan Allah kuwa ya kamata ya zama yana da sarauta da zai iya ba da umarni a yi ko ya yi hani. To saboda shi kai dan Adam da Allah ya kawo ka, sifan ka kurum sifan sarki ya baka. Duk abin da sarki ke nema kai ma Allah ya yi maka. Sarki yana bukatan hadimai da za su yi ta taimakon shi cikin tafiya. Kana ji, sarki yana bukatan abin hawa da zai riƙa kai kawowa yana yawo a cikin mulkin shi. Sarki yana bukatan bodyguard waɗanda za su riƙa guide shi. Sarki yana bukatan translator wanda zai ta isar da saƙon abin da sarki yake nufi zuwa ga mutane. Sarki yana bukatan jasus, security, wanda za su ta kawo mishi information. To ka duba dan Adam, sifan da Allah ya maka. Allah ya baka abin hawa naka, shine kafanka. Duk inda ake son aje, inda kana da lafiya da sannu da sannu shi kate. Kakannin mu akwai wanda tafiya suka je maka. An yi haka ko ba yi ba? Sarki na bukatan hadimi. Allah madaukin sarki sai baka abin da za ka yi wa kanka hidima da shi, shine hannaye guda biyu. Duk wani abin da za a yi ka yi amfanu da rayuwanka, Allah madaukin sarki ya yassare maka hannun nan, komin rashin nauyinsu, komin rashin karfinsu. Duk wani abin da kake buƙata dole rayuwa, hannunka ya isa jawo maka shi. Sarki yana bukatan bodyguard. Allah madaukin sarki ya sa maka the best bodyguard, shine idanu guda biyu, wanda kuma ya baka feelings a jiki, in ka ga abin da zai cuce ka yanzu ga ka sani. Me yasa ake guide sarki? Saboda kana yi me? To Allah ya baka abin da shine the best bodyguard, shine idanu guda biyu, wanda da ka ga abin da ke cucen ka yanzu ga ka san inda da ya yi maka. Saboda haka wani malami yana cewa bambancin halittar Allah da halittar mutum, Allah ya yi sunsu, bature kuma ya yi sunsu amma na ƙarfe, har ma yana dukan mutane suna fly. Amma sunsun da Allah ya yi, idan ya ga wuta sai kwashi gudu. Amma jirgin saman yana sai wuta na zuwa sai dai zo kona shi, ba akwai inda za shi. Yawa to. Sannan kowane sarki yana buƙatar jasusu, shine wayanda za su ta kawo mishi labarai. Allah madaukin sarki ya sa maka kunne guda biyu, wanda da shi ne za ka iya yin jin komai, ka bambanta abin da zai amfane ka da wanda zai cuce ka. Sarki na bukatan translator. Allah ya baka halshi, halshi da shi ake translate abin da ke cikin zuciya. Duk maganar da ke cikin ya fito bakin mutum, abin da ke zuciyar shi ne. Ta hanyar halshi zai iya yin tabirin abin da ke zuciyar shi. Saboda shi in ka ga mutum bebe ne, bai iya yin magana da halshi, amma in ya doki pen sai ya zana abin da ya dame shi kuma a fahimce shi. Wannan wasila ce da Allah ya karrama dan Adam da shi, wanda wani halitta bai samu wannan ba. Al'umma Annabi Muhammad, manufan aiko muku sako da saukan muku da wannan littafi da wannan Kur'ani da wannan karramawa, ba a son ka saura kasa kasa kasa, saboda mutum nauyi biyu ne: imma ka hau sama kamar mala'iku har ka fi su, ko kuma ka zo kasa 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 kasa. Sun maradin asfala. Yau wato me ke kai mutum ya zama asfala safili?
Malamai sun ce a tabi'an dan Adam Allah ya sa maka wayansu ababa. Tun da halittan guda uku ne masu taklifi, mala'iku, mutane, kasa da kai akwai aljanni. In kai sama sama kai kusa da Allah sai ka zama kamar mala'ika, in kuma kai kasa kasa sai ka zama kamar shaidan. To kar in ci lokacin ku da yawa, ga wasa'il guda uku da nake son yi muku tambihi kai, kowa ya kula da wannan. Kana da rai, kana ji da kyau, kana da sha'awa a jikinka, sannan kuma kana da annafsu. Kana ji, nafsu shine ranka, eh? Sannan jikin ranka akwai sha'awa, sannan kana da wani abin da ake ce da shi ruhi. Ruhi shine abin da kake rayuwa da shi. Nafsu shine zuciyar da ke tare da kai. Sha'awa kuma yana zuwa ne ta hanyar abin da ka kirkira wa kanka. Idan ka bar sha'awa ya rinjaye ka, sai ka koma kasa. Domin ka ga rago akwai sha'awa jikin shi. Me sha'awa? Kana son ka ci abinci, kana son ka sadu da mata. Abin da sha'awa ke kawowa kenan. Dabbobi suna ci abinci ko ba su ci? Suna saduwa da mata ko ba su saduwa? Kana sha'awan futu, suna futawa ko ba su yi? Kana sha'awan kwanciya, suna yi ko ba su yi? To idan ka bar wannan shi ya rinjaye ka, kai duniyanka me za ka ci, ina za ka kwanta, wani mota kyakkyawa, wani mata ne, to kai da dabbobi ku yi musharaka cikin wannan abu. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Idan ka zama su, sai su yi gwamma da kai. Ji Allah wai su kamar dabbobi ne, bal sun fi dabbobi ba bata. Domin dabban ba ba shi hankali ba, inda an ba shi hankali da bai irin naka ba. Sai sa mutum kana tsakanin bainar ruhi wal aqli wal aqlu wan nafsu, rai, hankali da son zuciya. Idan ranka ya zama mai salki, sai sa mala'iku ana kiran shi ruhi, nazala bihi ruhul amin. Kana ji da kyau. Sannan kai ran da ke jikinka, kai mutum, wannan rai ba wanda ya san hakikanin shi, ya zo ne daga amuru, amuru kuma ya zo daga Allah. Wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi. Yasa ba wanda ya san rai, wani asiri ne daga Allah madaukakin sarki. Yawan ibada shi ke sarkake shi. Komawa zuwa ga cin abinci, kwana, bacci, neman hutu da yawa yana ba rai problem. Shi rai abin da ya sani ibada, saboda shi daga mala'iku suke. Su mala'iku zikirin Allah gare su ba futu, ba gaggautawa. Wani mala'ika tun da aka halice shi yayi sujada, in yayi wasa ya tashi yanzu ga yunwa ya kama shi kamar ya mutu. Wani mala'iku shi zikiri ne abinci shi, in ya bari yanzu ga ya mutu da yunwa. Kowane nau'in mala'iku su nau'in ibada su ne zaman lafiyarsu. Su kuwa dabbobi ko su kuwa a ci a sha a yi kwana kafin ranar da zai zo ya gamu da wuka. Shedanai kuwa ta hanyar nafsu wurin suke, inda hatsari yake kenan. Son rai wurin shedanai suke, suna sa mutum fushi, suna bar mutum ya zama makiri. Kana ji da kyau. Idan sha'awa ta rinjaye ka, dabba za ka zama. In hushi ya rinjaye ka, sai ka zama mugun dabba mai yawan farauta kamar zaki. Kaga zaki idan ya ga abu me yake yi? Yana faran mishi ne. To mutumin da hushi ya rinjaye shi, lokacin da ya kai hushi, ko da ba da kai yake fada ba, yana fada da wani, in ka je ka kama hannun shi ya yake yi? Yawwa to. Me kai mishi lokacin da ya buge ka? Me kai mishi? Da kai yake fada? Eh? Nauyi na uku shine nauyi na makirci, shirya dabaran cutar da yan uwa. Duk mutumin da ya samu kanshi cikin wannan hali sai zama shaidani. Sai zama shaidani. To da ya zama shaidan, to ya fi shaidan mugun kai. Dan Adam ya zama makiri, wallahi gare shaidan da shi. Kwarai da gaske. Inna kai da shaitani kana da'ifa. Amma in mutum ya zama makiri, gare shaidan da shi. Domin wallahi in ka tabbatar da wani shaidan ne, Abdul Nasir, ka guje shi. Amma ga shi dan uwanka mai jallabiya irin ka ya shigo masallaci, kuna yare tare, kuna harka tare, amma yana kulla maka makirci baka sani ba. In zai cuce ka, ya cuce ka wani irin cutar da ba za ka san inda za ka sa kanka ba.
To in kuma janibin shahawa ya ɗauke shi, shi zama dabba. Shi yasa wannan karamcin da Allah ya fifita ka bai tabbata kanka sai ka saya ka bi Allah bi na gaskiya sai daka. Shine ka mai da hankalinka da kwakwalwanka zuwa neman yardan Allah madaukakin sarki a cikin dukkan tasarrufatinka, cikin kowane movementinka ya zama akwai koyi da Muhammadu Rasulullah. Idan kai koyi da annabi, duk darajar da manzon Allah ya samu sai Allah ya baka wanda ka cancanci ka samu, har ka fi mala'iku daraja ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe mala'iku an yi su saboda wani abu ne, saboda kai su yi maka hidima. Eh, ƙwarai da gaske. Ka san da Adamu mutum guda ɗaya, malamai sun yi lissafi cewa kowane mutum guda yana da mala'ika fiye da 360 a jikin shi, yana harka da shi, yana mishi hidima, kowane guda. To wanda aka yi doye maka hidima, da kai da shi wa yafi wani? Eh, yau to shi doye maka hidima. Sai sa kowane gaba jikinka, ran da mala'ikan wannan gaba ya kare dutin shi, shi wannan gaba ya mutu. Isa kana ganin mutum sare, kana ji kana gani hannun shi sai mutu, wannan mala'ika dutin shi ya kare, ya tashi, wannan gaba ya mutu, ba abin da doktoci za su yi maka. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya karrama ka karramawa wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Eh, kamar na ja magana da yawa a cikin walakar karramna bani adama. Allah ya yi ka mutum, ya baka dama kana ci kana sha. Walakar karramna bani adama ko wa hamalnahum fil barri wal bahri. Al barri wal bahri a cikin Alkur'ani duk inda zaka sami albarri wal bahri, ana gabatar da barri sa'an nan bahari. Sai aya guda biyu kadai a Kur'ani, ku lura da wannan. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Kana ji da kyau? Gaya mini sura.
Suratul Anfal. Ma'ida.
Yawwa. Aya na biyu shine wanda muka karanta a sakaran jiya. Wa iza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iya falamma najakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Amma dukkan inda ayoyin Alkur'ani za su zo da wayannan kalmomi baki dayansu a ko'ina ana gabatar da albarri kamin wani albahari. Na zo wurin kar in wahal da ku da yawa. Kul man yunjikum min zulmatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litatadu biha fi zulmatil barri wal bahri huwa allazi yusawwirukum fil barri wal bahri amman yahdikum fi zulmatil barri wal bahri fa idza rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri zahara al-fasadu fil barri wal bahri wa idza ghashiyahum al-mawju kaz-zulali da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Al-barri, Abdul Nasir, watch nan ga harafi guda biyu ne, da bawun da rawun. Idan an sake musu wasali, kowane harka ta sake ma'anar shi daban. Idan kai ma ba'un fataha, kai ma da'un nan shadda da ram da damma, sai ka ce albarru, eh, ya zama Allah. Innahu huwal barrur rahim. Kana ji da kyau? In kai wa bawun kasra, eh, birru ya zama nagartaccen aiki. Laisa birru an tuwallu wujuhakum kibala al-mashriqi wal maghribi. Ka lura? In ka ce albarri shine sarari, fili, inda duk ba ruwa ba sunan shi fili, sawa'an cikin desert ne ko daji ne ko bakin ganga ko a ina. Amma in kai ma da'un bawun don ma bu da ra'un ya zama burru, ya zama alkama. Nasir, kaga ya kamata a ƙyale? Kana ganin a yana karatu, kana ganin ya kamata a ƙyale?
Ba zai kyalu ba, Mr. Shama, ba ya ƙyale, ko ya ƙyale. Ina ci ina gani ka bata sunan Allah ka mai da shi alkama sai in shiru, ba zai yiwu ba. Sai sa dole ne akwai wasalin da ka sake bai bata ma'ana, amma ba haka ake so ba, sai mu ƙyale haka nan. Ka lura ko? Amma ko wani na nan bai yiwuwa ka ƙyale da zan fassara maka. Ha? In ka je ka ce mini innahu huwal burru rahim, me kake son ce maka? Allah ne kwatakun alkama. Kuma ni na ji wa watakila kai baka understand ko ba haka nan ba, sai kana so in ƙyale. A bai yiwuwan ƙyale, dole ne ya kamata a gyara. Saboda shi yasa abin da haka dai za a yi ta yi, ana yi dai ana manage sannu sannu, a yi haƙuri, haka za zo a bi a zo a gane karatu. Daga cikin karamcin da Allah ya yi wa dan Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun dibiya mun musu abin tafiya. Nan ganga malamai balaga na da zantuttuka da yawa, amma ina jin kaman na wasa ayan ya je tuke ni bisa kan hanya. To saboda shi yasa bari dai in ƙyale kalmar hamalnahu, mu mun dora su, kana ji, bisa kan abin hawa a sarari ko a cikin wani abu ruwa. Shekaran gana gaya muku karatunmu tatilinmu shine kowa ya san kansa, ko kuma kowa ya yi mai, kowa ya san kanshi. Ka ji da kyau, Allah shi ya dora ku bisa kan abin hawa. Yanzu motar da ka shiga nan cama Allah ya dibiya ka ko kai ka hau? Allah wai shi ya dibiya ku. Wanda ya shiga cikin teku ya cross da za mu yuke muka shiga cikin tekun nan, ba kai ka drive lorin bai je park sama muka kai bakin gangan kaushe. Allah wai shi ya dora ku. Sai sa wallahi wani fitina ya zo ya bar mutane sun fara komawa baya suna inkarin hakika. No, duwa ku watch, ku bar damuwa da wayansu mutane sun samu kansu wani suna, sai ku yi su sunan nan ku dodge, ku bar yin wannan abu. Suna bai da tasiri a wurin Allah ranar tashin kiyama. Aikinka da niyyanka shi ke da tasiri. Kar ka damu da mutum ya ce sunan shi kaza ko mu kungiyarmu shine kaza, rabu da wannan, ba su bai need. Allah ba ruwan shi da sunanka. Kamar na muku maganan ga na gaji ko? Allah bai damu da sunanka ba. Samu kugiyan koyan hakika, koyan shari'a, koyan sunna, kai in kana so samu kanka koyan bid'a. Amma wallahi bi Allah da kyau, ka bi annabi da kyau, wallahi lahira ku ne yan aljanna gaba gaba. Kar ka damu da sunan da wani ke kiranka, kar ka damu da wannan. Kar ku damu da cewa wayansu sun bayyana wai su ne yan hakika, suna shirmen su, suna shan giyan su da menene. Saboda shi yasa yanzu ana son a dodge abin da ake ce hakika akwai shi. Hakikanin mutum ya hau bisa kan abin tafiya, waye dibiya shi? Allah. Amma kai sababi ne kurum, inda Allah bai hore maka ba da bai yiwu ba. Amma su wayannan wayan su yan shirme ne kurum. Jaman sake sunanka ka sa sunanka Muhammadu, ka ce kuma maka aka haife ka kuma ka mutu Madina, sai ka zama annabi? A to ashe sunan bai da wani tasiri ko yana da tasiri? Ai yanzu don Chama ya ce a ni maka aka haife ni kuma Madina zai koma wurin zai zama ya mutu, sai ya zama annabi? Sunan ashe bai da wani abu, bai da kowane tasiri. Najeriya ba mu da Boko Haram, wani suna suka kira kansu? Ahlus Sunna wal Jama'a lid-da'awati wal kitab. Kaji sunan mutane su Ahlus Sunna wal Jama'a don kira zuwa ga Allah da yaki. To amma aikin sunna, aikin Ahlus Sunna ne haka sunna ya koyar? Su zo su iske mutane su kashe su, eh, su kwashe yaran mutane su je suna musu aure bakin dole, su zo su sa wuta a gari, su fasa banki. Aikin kenan. Sai ka taba domin ka sa ma kanka wannan suna, saboda shi ka yi kai komi ka hadu da Allah lafiya lau. Duwa ku fitar wa gabu cikin kwakwalwanku, na ran sai muku da Allah. Wallahi su matallahi. Ka sa abin da zai fi da kai aikin kirki da niyya mai kyau cikin zuciyarka. Kar ka damu da kowane suna da ake yi. To Allah dai shine wanda ya ɗauke ku ya dibiya ku. Shine kalmar hamila, ya dibiya.
Rabbana la tuhammil alaina, rabbana wala tahmilna wala tuhammilna ma la daqata lana. Kana ji ko? Karka dibiya mana. Shi yasa hamalakum, ya dibiya ku. Wala kad karramna bani adama wa hamalnahum, mun doke su mun dibiya su bisa kan abin tafiya fil barri. Allah wai shi dibiya ka chama ba kai ka hau ba. Falam taqtuluhum, ka ji da kyau, da aka yi yaƙin Badar, sahabban manzo Allah suka kashe arna. Da aka komo gida Allah ya ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah shi ya kashe su. Mutane suna ji suna gani, wani ma an dan sare shi wani wuri, wani ya dan kiji biya, yana ji yana gani shi ya dasa wuyan Abu Jahli. Allah ya ce falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba, hakika wa ya kashe su? Allah. Saboda yana son ya fito maka da maganar fili sai cewa Annabi Muhammad wa ma ramaita, ya zai yi ya zama ɗaya, baka jefa ba yayin da ka jefa. Lokacin da ka kwashi sakuwan nan ka wasan nan, baka wasa ba lokacin da ka wasa. Walakin Allah rama, wanda ya wasa abin hakika shine wa? Saboda hannu na mutum in ba don mu'jizan annabi ba, hannun mutum guda ya kwashi sakuwa hannun ga guda kadai ya wasa tsakanin shi da mutane, kaddara ma 100 yard, 100 meters kawai, da Allah sakuwan guda ina zai kai? To amma wayannan mutane kusan 1000 kowa sai da sakuwan nan ya shiga idon shi. Ka taba in ba Allah ne ya yi tadakkul a ciki ba, hannun bashariya na zalla ba irin na Annabi Muhammadu ba zai yiwu? Ka taba in ba don Allah ne ya kashe su ba, wayanda suka fito domin training doki biyu gare su, wukan yaƙin ma in wani yayi kaza ya ba wanne, sai wayanda suka fito da niyya, wayan ga 313, wayan ga 915, in an gamuwa zai kashe wani. Sai 313 suka kashe 9 something, su da suka fito da shirin yaki da wanda su sun fito training. Sai sa falam taktuluhu, inda don ƙarfin ku dabara ku ne da wani abu, wallahi ba za ku iya ba. Walakin Allah, sai sa lakin Allah katalahum shine hakika. Amma zahiri abin da aka gani ku kuka yi ne ko kuka yi fada. Sai sa in ka kashe zahiri sai shari'a kuma ya kashe ka zahiri. Ka zuwa ka ce mana hakika Allah ke kashewa, sai mu ma shari'a ya kashe ka zahiri, kai ma hakika Allah ya kashe ka. Saboda idan an ƙyale mutane suna kashe wani a ce Allah ne, to duniya sai a tashi zaman lafiya. Wani na nan kayi niyyar kashe shi amma ba zai mutu ba, kuma ka bar shi wahala duniya. So nawa aka sari mutum amma bai mutu ba, to amma ya zama handicap ko bai zama ba? To saboda Allah ya kiyaye irin wayannan ababa shi aka samu shari'a dokoki. Wala karkarramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Ni na ɗauke ku na dibiya ku bisa kan abin tafiya a lokacin da kuke tafiya sarari, ko doki ko jaki ko mota ko jirgin sama, kai ko sunsu. Warzaknahum, muka azurta su min at-tayyibat, daga salkaka. Kalmar tayyib, duk abin da in ka ci jikinka bai sa maka cuta, ko da bakinka akwai daci, sunan shi tayyibun. Ka gane? Tankwana da zafi ka sa baki ko bai da zafi, amma rai na so ko bai so. Wani abinci in baka sa tankwa ba zai ci, in ya ci zuciyar shi zai riƙa yin tashi. Ashe ba daɗin halshi kadai ne tayyibun ba, ko ba haka nan ba? Zaitunun gada mutane suke ci bai da daci. Yawa wani shekara mun yi wani bako lokacin muna harka Masjidin Umar, Lailatul Kadiri, sai suka kawo nama da zaituni ciki. Shikenan da ana cin naman da ya doki zaituni guda irin bakin nan mai dwashin nan, kai bai saba ci ba, sai cire ya ajiye. An jima kuma da ya ɗauki sai ce, malam, wato wanga zaitunin ga shine zaituni wa zaituni da ke cikin Qur'ani. Don ya ga ba daɗi shi ya ka biya ka dame mu cewa cikin aljanna akwai zaituni. Ya ga kama abu da dwacin ga kuma. To larabawan da muke kewaye da su, su Abdulmalik, ba sa jin hausan da yake tambaya na, amma dai sun ji ya ce zaituni wa zaituni watini wa zaituni suke cikin Alkur'ani. Tayyib, duk abin da bai da cuta a jiki kuma baki yana accepting shi, sunan shi tayyib.
To kowane irin nau'in abinci da mutum yake iya ci halal ne a addini, ba shi ka kawo dalili ba, sai dai wanda Allah ya ce banda kaza. Kana ji da kyau, baka ni da hujja tukuna ka ci kubewa, ka ce wai shi annabi miya ke ga kubewa, a manzo Allah bai taba cin kubewa ba, wallahi mu sunna sansa. A kai sunna samsam, jahilci fili. Inda Allah zai list komi, ai da haddace Qur'ani akwai trouble, ko ba haka nan ba? Sai sa kowane abu in dai na ci ne, al-aslu fil ma'qulat al-hil, asalin abinci halal, domin razaqnahum min at-tayyibat, illa ma dalla dalilu ala tahrim, sai dai wanda aka samu nassi ya ce kaza haramu. Kana ji da kyau, nassi ya haramta alade, ai kaji. Ya haramta mushe, ai kaji. Ya haramta jini, ai kaji. Ya haramta dabban da aka yanka ba da sunan Allah ba, ai kaji. Mushe, kowane irin nau'in mushe wanda ta fado ko aka soke ta ko aka shake ta, wal munhanikatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu, ko aka soke ta ta inda ba wurin yanka ba, wa'annan duka shari'a ya nassa maka cewa yayi wani abu ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta maka ababen da ba za ka ci ba daga cikin dabbobi, dukkan dabban da ke da hakori na farauta da duk sunsun da ke a kaifin farauta, su ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta maka. Sannan ya halatta maka da Allah ya ce jini, Annabi ya ce na halatta maka jini guda biyu, shine saifa, kana ji da kyau, da koda. Sa'an nan kuma mushi guda biyu, Annabi ya ce Allah ya haramta muku mushe, amma na halatta muku mushe biyu, shine mushin kifi da mushin fara. Kifi baka ne da shi kayan sannan ka ci. Karkashe irin masu zafin ra'ayin hawariji nan, su kifi ba su yanka ba su ci fa, saboda mushe ne. Kuma Allah ya haramta mushe, kuma hadisi bai da tasiri a wurin su. Duk wanda ya ce maka hadisi bai da tasiri, to ya kai sa ka rabu da komai ka zama qur'aniyun. Dalili guda zaka tambaye shi, kifi wani abu ne? Kurum cin kifi zaka tambaye shi. Halal kifi, cin kifi halal ne ko haramun ne? Don kifi dai mushe kake kamunta, ko ba haka nan ba? To saboda shi yasa Allah kuma ya haramta mushe, shi yasa da kifi shi kuma ya zama mai. Sai sa hadisi annabi na cewa uhilla lana almaytatani waddamani, amma almaytatani fassamaku wal jarad. Mushe guda biyu, kifi da fara. Fari akwai masu cin fari, suna gwanaye ne ƙwarai, suna jin daɗi shi. Da kila kai yau Alhaji shi ya san su, ai ya yawo Lagos. Ya san masu cin fari. Fara ba shi kayan ka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta. Sai sa abin da nake so in baku labari a nan ga Allah ya azurta ku ababa masu daɗi na cin abinci. Kowane irin fruit halal ne mutum ya ci. Kowane naman kowane dabba halal ne ka ci, sai wanda Allah ya ce banda kaza. Idan Allah bai hana ka ba, to wani bai isa ya hana ka ba. Wanda zai zo ce maka abu kaza ba kyau, shi zai kawo hujja, ba kai da kake ci ba. Kai hujjanka wa razaqnahum min at-tayyibat. Kaji ko annabi da aka haiko shi ya zo, an aiko shi ne li yuhilla lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Shi sa kowane abu in dai khabisun ne to haramun ne. Komi in dai khabisun ne haramun ne. Komi in dai tayyibun ne halal ne, illa ma dalla dalilu ala tahrim. Ku kiyaye wannan ka'ida. Saboda shi yasa muna cewa kaga yanzu taron tafsirin nan da muke yi, waye yayi? Annabi? Sahabbai? Wa? Ba mu ba? Yau to amma sunan shi taro kawai na karatun Qur'ani. Allah ba ruwan shi da sunan da kuka sama taro. Idan kuka zamna nan da sunan taron tafsiri, kuka kawo mata, kuka sha giya, kuka ci mushe, wallahi azaba za muku. Ba ruwan Allah kun ce zani kun zo wurin tafsiri, ba ruwan shi. Ko da a masallaci ko kuka yi, in dai kun ci kuka ci mushe kuka sha giya, wallahi azaba za muku. Ku kira sunan taron nan taron kilbuwa, amma ku zamna nan ku karanta Qur'ani, ku fassara shi gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da ku.
Ku yi ƙoƙarin yin aiki da shi gwargwado, wallahi Allah zai saka muku da alheri. Shi sa ku watch da kyau, wanda zai zo ya maka da'awa shi zai kawo hujja. Albayyinatu alal mudda'i, ji Annabi Muhammad. Wanda yayi da'awan kaza kaza ne, shi ake ni da hujja wurin shi, ba kai ba. Kai Allah ya halatta maka, wa razaqnahum min at-tayyibat. Daga cikin tayyibat dan Adam karrama ka da Allah yayi, kai kake kama nama shi ka dafa tukuna ka ci. Sauran dabbobi ya suke cin nama? Dabbobin da ke cin nama ya suke cin shi? Danyen shi. In ka dafa ma ina ruwan zaki da dabban da naman da ka dafa? Kiyawa suke ci, ko ba haka nan ba? Kai ko da ka ci ganye miya yiwu ma shi ka doki ka wanke ka girka ka yi kaza ka kuma sa tankwa ka sa gishiri ka kai kadai Allah ya yi mawa. Da more halitta ke kama da dan adam, da more abin da yake ci yake da yawa. Amma sauran halittu daban-daban zaka ga abincin su iri guda ne, ba sa iya wucewa. Wani abinci shi nau'i biyu kawai ne, wani uku. Amma kai karrama ka da Allah ya yi, ya buɗe maka ƙofa na kowane irin ɓangare. Wayansu ma suka ji daɗi ma in ya yanka rago shi fatan yake so ya yi kwakuma, ya fi jin daɗin wannan. Kuma Allah ba ruwan shi, ya bar maka shi kenan, magana ta kare. Wala zakanahum min at-tayyibat wa faddalnahum, mun fifita su ala kasirin akan mafi yawanci mimman halakna, daga cikin abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa wanda yake mai girma. Ina jin wa faddalnahum ala kasirin nan mun hakura bisa kai. Ala hayyi hal, abin da muka ji dangane da wannan aya watakila ya isa, kar maganan ya fi haka. Lokaci ya kare ne?
Ya kai.
Oh my God. Shi dai ba mu je gaba ko? Muka shiga ayan gaba zai yiwu? Inda lokaci ya kai sai mu hakura mu dakata kamar yadda muka yi alkawali. In ya so mu ansa tambayoyin waɗanda suke son su ansa na minti 5, mu ba da dama a prepare for ainihin buɗe baki. To Allah ya sare mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق المستقيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
Malam, ga tambaya.
ناجي.
Kan a yi kisa mutum a kashe shi. Wanda shi ke kashin nan. Ai shi ma mutum ne.
Eh.
Me isa shi zai yi kashe?
Na'am.
Aka ba shi dama shi ya yi kashe. Ai shi ma ya yi kashe, shi ma ya yi.
Shi ma ya kashe wani, ya kamata shi ma a kashe shi.
Ya kashe. Eh, to wannan.
A gaishe ka Malam Shaibu. Yanzu wani ne ya kashe wani, shi aka ce a kashe mai shi, wanda ya zo ya kashe shi na shi ma ya kashe wani, ko ba haka ba? Shi ma da ya kamata a kashe shi. Kun lura da tambayar Malam Shaibu? Masha Allah. Malam Shaibu, idan wani ya kashe wani ba da hakkin shari'a ba, eh? Shari'a ke zama makashinsa, shari'a ke kashe shi. Shi yasa wanda zai zo ya kashe shi yanzu nan, an da shari'a ya ba shi dama ya kashe. Shari'a akwai kisan da ake yi ma ba ka kashe kowa ba, amma shari'a ya ba dama a yi mai a kashe ka. Ka lura ko? To saboda shi yasa wanda shi zai kashe kai yanzu sunan nashi ramuwan gayya. Ya yi wallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min ahihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa adahun ilayhi bi ihsan zalika tahfifun min rabbikum wa rahma faman ittaba ba'da zalika falahu azabun alim. Sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun. A cikin ramuwan kisa da kuke yi akwai samun damar rayuwa gare ku. Da mutum ya san ya kashe ka ba za ka kashe shi ba, sai ya kashe ka. Gobe ya kashe Malam Usman, jibi ya kashe Malam Abdullah, gata ya kashe Malam Shakir. Bai tafi ba? Amma yanzu haka da yawa da suka ƙyale kan ga kana zamnen ga, balle dai ni dai sun ƙyale ni ne domin su san suka taba ni an taba su. Sai sa mutum ya san akwai ramuwan gayya, sai sa bai attempt, domin ya san shi ma rayuwar shi in ya end rayuwanka, rayuwar shi zai end. Saboda yana neman ya save nashi, to saboda shi sa kai kuma kai save. In ba da yana neman ya save nashi kai shi ya mutu ba, to da kai ba kai save hannun shi ba.
Ka lura da magana ko? Shi yasa wanda ke kisa shi yana yi ne ramuwan gayya, ba yana yi ne ta'addi ba. Don haka kana jin Qur'ani ya ce famani itada alaikum fa'tadau alaihi bi misli ma tadaikum. Wanda ya start shi yayi ta'addi ne, amma wanda ya rama shi ya rama ne. Shi yasa sunan wannan ramuwa ba sunan shi ta'addi ba, amma wanda ya fara shi ne wanda ya ta'addi. Wallahu alam.
Sannan ya kula akwai tambaya game da tafsirin da muka yi yau.
Aha.
Cewa duk mutumin da zai yanke hukunci kan halalci ko haramci baya ga wanda nafsi ya bayyana, bai da kyau kenan.
Haramun ne kai haka. Wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkazib innal ladzina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Kada dayanku ya sake halshen shi da dai ya ce abin ga halal ne ko abin ga haramun ne, yayi wa Allah karya. Duk mai cewa halal in ba halal ba ne yayi wa Allah karya. Duk wanda ya ce haramun in ba haramun ba ne yayi wa Allah karya. Kuma duk masu yi wa Allah karya ba su ba tsira. Sai sa baka da daman halatta wani abu ko haramta shi ko menene wo, ko da video kamera fa, shi da dalili wo. Saboda shi ina gaya muku kullum addinin ku hatu burhanakum, ku karɓi addinin ku a haka, kar ku damu.
In kuntum sadiqin.
Amma akwai wani ciwo psychologically, mutane ba su da lafiya. Sabo turkin wawa, in ji Bahaushe. Alhaji Maliki shi ya san wannan magana. Kaga in mutum ya saba da abu, daidai ne da ka kawo shanu ka daure kafan shi ka gama da babban itace. In ka kawo shanu ka sa mai tannaki ka gama da babban itace ka daure, ina za shi? Bai? Wurin yake. Duk yadda ka juya shi wurin yake. Ko ka kawo mai abinci, inda ka ba shi wani yadi kadan inda baki shi zai kai, wallahi sai dai ya mutu da yunwa. To wannan shi ne abin da ke damu al'umma. Mentally an sa musu wayansu rough ideas cikin hankalinsu, sun girma da shi, sun believe totally wanga shine musuluncin da annabi ya aiko, kamar dai annabi ya gaya musu. An ba wannan ba, wannan ka forget. Ko yaya za ka juya da shi yana wurin. To duk wanda ya samu wanga, ya samu halin shi cikin wannan cikin addini, to ya ce wa kanshi wayyo, summa wayyo, sa'an nan kuma wayyo. Don wallahi baka da hanzari gaban Allah. Wallahi. Kaga na ce maka wallahi, this type of ideology baka da hanzari. Abinda hanzari ka kurum, afala yatadabbaruna alquran kitabun anzalnahu ilaykum liyadabbaru ayati wa liyatazakkara ulul albab. An baka hankali da mind, aka baka Qur'ani domin ka buɗe idonka ka binciki abin, ka duba this side da this side, ina gaskiya yake, wake magana logically da hujja, ba da wa ka saba ba. Shi yasa wai don ka riƙe abin da kai ka saba kenan. An mutum ya zama ya buga ƙirji, ni dai kaza, kai kaza, to kai kaza mana. Shi kowa bai da kyau, shi Alhaji bai da kyau, Shaibu bai da kyau, Musa bai da kyau, Yahya bai da kyau, Kasimu bai da kyau, Haruna kada ke kyau, inda haka Haruna ne bai da kyau. Hal wani ma wai sunan shi Dodo, wai an sa mai Dodo. Da su muna fiyar da malamin mu guda, na ce to ni Dodo ana gudun shi ne, amma wanga Dodo inda muke shi ya gudu. Allah ne ji tausayin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام.